Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa masu albarka, masu daraja, ma'ashar al-mu'minin al-muwahhidin. Bayan godiya ga Allah da salati ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Khutubata na ɗauko daga hadisi mai lamba 4019 cikin Sunanu Ibn Majah al-Qazwini. Al-Imamu Ibn Abi Dunya ya ambaci hadisin cikin littafin shi Al-Uquba, sunan littafin kenan Al-Uquba. Kun san Ibn Abi Dunya yana da kutub, hatta kan furfura yayi magana, hatta kan yunwa yayi magana, hatta kan ƙoshi yayi magana, hatta kan tsufa, hatta ƙuruciya, hatta zudda hawaye don tsoron Allah, hatta dariya yayi magana. Mutum ne mausu'i, ya ambaci hadisi. Hadisi na biyu kuwa yana cikin Sahihu Muslim, inda Allah ce zan yi rigima da mutum uku ran kiyama. A rigima? Yau rigima da wanda ya fi ƙarfinka, ai sai ka ce da Allah ya haƙuri. Allah ne fake magana. La ilaha illallah. Mu fara da hadisin farko tukun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi wanda Abdullahi dan Umara ya ruwaito, ya ce muna zaune sai manzon Allah ya tinkaro mu, inji Ibn Umar, sahabi dan sahabi, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifin shi. Annabi ce ya ku gangamin waɗanda kuka yi hijira daga Makka zuwa Madina, duk sai idan mu suka je ga manzon Allah, saboda saƙo ne za a ba mu. Ya ma'asharal muhajirin, ya sifata su da wani babban aiki mai daraja. Ya ce ya ku masu kuɗi, ya ku ƙuraishu, ya ku khazraju, ya ku ausu, ya ku bani aje shi gefe, ya waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kai ka ce sun ce na'am ya Rasulullah. Ce to ku tsaya ku ji, akwai wasu abubuwa guda biyar, wasu halaye biyar, wasu tadodi biyar, idan suka faɗo muku, in suka rincaɓo a kanku, in har kuka rayu kuka gansu, sai ya tsaye addu'a ce kai, ina fata kar ma ku gansu. A'a, to kaga dole kai hankalin kai waɗannan abubuwa ne. Wannan magana fiye da shekara 1400 aka faɗa. To gashi mu cikin su ya za mu yi kenan. Kuma shi yi addu'a, ina roƙo kada Allah ya sa ku ga lokacin. To ya za mu yi? Ma'ana in kun ga lokacin to fala haula wala quwwata illa billah. Ga su su biyar. Sai ce na farko, alfahasha in ta yaɗu tsakanin mutane ana yi ba a jin kunya, to Allah zai dirkake ku, zai sako muku cututtuka ku kasa gane kansu da bala'o'i waɗanda iyayenku da suka wuce wallahi ba su san su ba. A to ba mu gani ba ne yau? Babu ne. Menene alfasha? To kalmar alfasha yawanci in aka sake ta, yawanci ana nufin zina ne da luwatsi, a'udhu billahi wa akramakumullah, da maɗigo, musahaka, abin da suke kira ashuzuz aljinsi. To amma kalmar alfasha giya ma ta shigo, sata ta shigo, amma galiban ana magana zinace-zinace, abin da suke kira al-infilatul jinsi, sexual uncontrollability, kamar da suke faɗi. Mutum ya zama kamar bunsuru, sha'awa ya kasa danne ta, ya saki ido ta je masa fitina, har da masu bin dabbobi a yau. Astaghfirullah. Wata magana ba daɗin ji. Yace to in haka ya faru ku jira, ai ka'ida ce kawai, ket da ket ne.
Kama tadinu ne tudan. Sai kun ga cututtuka. To ba a gansu ba ne? Na ana maganin ciwon sanyi ne, aka koma ana maganar gonorrhea, sai ga kanwa uwar gami mai suna sida, wai ita AIDS, wai ta HIV, human immunovirus, mai karya ma jiki garkuwa, wai har suna kiranta acquired immune deficiency syndrome. Turanci ne, ni sai na canza turancin, na ce sunan shi Allah's inevitable destruction of the sinners. Duk za su baka. Wancan zai baka AIDS, wannan ma zai baka AIDS. Ma'ana ragargazan da Allah ke masu sabonsa. Allah kanka samu cikinsu. To yau baya faruwa ne yau? Zinar da abin da ke miƙa mata goron gayyata, tsiraici. Je ka jami'o'i yau, je ka colleges of education yau, je ka poly-poly yau. Tsiraicin da bayyana jikin lasisi ne, adireshin wai kanta ya waye. Kuma ku sai ma 'ya'yanku wayoyi, ku ɗura musu data data. Ina ma ku sai musu data madadin data, data tsiya. Yau ba gara data ba? Su dinga kallon fasadi da fitintunu da yawa. To haka annabi mu ya faɗa alaihi salatu wassalam. Sai kun ga cututtuka, yau ga sunan muna gani kuwa. Ba lokacin tsawaita magana ba ne, hutuba ce. Na biyu sai ce da zaran mutane suna tauye mudu, sai Allah ya jarrabe su da abu uku: wahalan neman abin kaiwa baki, baƙin talauci, da muguntar masu mulki. Ah, to me ke faruwa a yau? Ba talaucin ne yau? Ba fatarar yau? Shekaru kusan 30 ni na yi cefanen ₦5 a gidana. ₦5, biyar a damin da canji. In ka isa ka ba ɗanka kuɗin makaranta ₦5 a yau. Kan ke magana ₦5, yanzu an fara kai ma naira ma 50 hari. Sannan ka ce shugabanni ne kaza kaza. Kai baka kalli aibinka ba? Idanunka cike da kwantsa, ka ce wani gyara idanunka. Kalli naka idon. Na'am, shugabanni da laifinsu. Na'am, su ne ma lamba farko Allah zai fara kamawa. Amma kai ma shugaba ne a gidanka, a makarantarka, a masallacinka, a ofis ɗinka, a kasuwarka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Tauye mudu. Tauye mudun nan ya kai ba abin da za ka sayo ba gan shi bai cika ba. Je ka sayo shinkafa buhu, sai ka ga saman bai cika ba. Ka ɗaga ta da kyau, za ga saman nan shakwalolo, sai an sa kusan kwano ko mudu 3. Amma kuma da sunan buhu ka saya. An ce maka wannan reɗewa suka yi, suna cin wuta. Wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hatta mota yau akwai wanda suka kware a sayo motar daga Belgium, daga America, daga ina kana kana, sai a cire batir. Tauye mudu ne. A cire batir, a cire rediyo. Da ma zai yi da sun cire ainihin inji, to sun san ba maganan an cire inji. Ba dan Allah suka bar inji ba fa, a'a, dan asiri zai tono. Albishirinku, tonon asiri na jiranku. Waya miskiniya ba ta tsira ita ma daga wannan ta'addancin ba, sai a cire mata duk accessories ɗinta. Ka sai waya kuma sai ka sai kaza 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 kaza, komai sai an cire. Shedan ne ya fi tsara kanmu ko ya aka yi? Allahu a'lam. Allah na tuba. Wannan bala'in har gawayi in zaka ga san yana tinkarowa, gawayi sai a baka cur tsakan ne gawayi, ƙasan duk yashi ne, kuma haka ake saidawa. Madara da wahala ka sai ta je ka sai kwalin Nido, je ka sai gongan Nido, ƙasan ne kusan ma ya rage kiris a dinga baka rabi a matsayin kasai, kuma sannan kana jin daɗi ka biya. Mun ɗauka lahirar nan wasa ne. Wallahi da yawan mu sun ɗauka abin nan wasa ne kawai. Mutuwa ma don bayan da za su yi ne sun ganta ne kawai. Lakin na kathiran minan nas yukazzibuna al-akhirah Bi a'malihim in lam yakun bi aqwalihim. Yau tauye mudu gashi nan da yawa a kowane irin fili yau. Wannan kaɗan kawai ka bayar. Magani a je a karya mishi wato ƙwarin shi, a ba da kuɗin mai kyau ne, a zo a saida mutane, ana gama da cututtuka iri-iri. Kuma aka samu al'ummar mu sakaka, sai inyamurai su shiga ƙauyukanmu ba likita ba kuma ya dinga ɗora wa mutane magunguna. Bala'i iri-iri. Wasu hakiman ƙauyen in dai za a ba su hungo-hungo sai su kawo da ido, mutu mana misali. Baka isa ka yi wannan a nasu yankin ba. Kowace al'umma ce mu da Allah. Nan aka yi rasuwa a Hotoro nan kwanaki, ko Tsami Boka ne ko ina ne, aka kira ni na zo zan maganar ta'aziyya. Na sha kwana wajejen depot ɗin nan. Zan wuce kusa da gidan marigayi Habibu Gwarzo, Allah ji kanshi. Da safe sai ga yara 'ya'yan musulmi sun yi layi a shago wani inyamuri ana sayan magani, Mr. Chooks. Allahu Akbar. Ni ban ce kar ka sai magani ba, amma mai rubabban baki in ya tashi tauno ya a hankali. Abinda nake cewa kenan. Ba mu san ciwon kanmu ba ne. Muna barna ɗin, wasu ma na barnan. To ƙarƙashin wannan magana, tauye mudu suna nan iri-iri. Hatta tela sai sa dogon lamba zar ya ƙara ɗinke ci kuɗi, sai ka sa duk zaren ya tauye mudu ne. Kai ma'aikaci da kake zuwa ofis ƙarfe 8 madadin 11, ai ka tauye mudu. Saboda takardar kwantaragi, offer ta ɗaukan ka aiki baka aka ce ba. Kai lecturer da kake ba yaro maki ƙasa da abin da ya cancanta saboda uban shi baya baka ambulan brown envelope, ka tauye mudu. Ke da mijinki zai baki kuɗin zuwa asibiti 10,000, kin je kin ga likita duka duka dududu 3,000, sauran fa an ɓoye. Kana ina wani ke bani labari wai an je, kamar da na faɗa ƙila sa wani ne huɗu ba anan, ya je wai makaranta, makaranta ta ce kowa, headmaster, kowa ya gaya ma 'yan aji za a gyara makaranta, ana buƙatar kowane yaro ya gaya ma uban shi a kawo naira 20 20. Shi malam da ya je sai ce, kai yara, kowa an ce kawo naira 40 40, tunda yaran ba su wurin. Shi ma yaro ce da oshi, mama an ce a kawo naira 60 60, tunda uban baya nan, ita ma ta ce an ce a kawo naira 80 80. Al'umma, irin wannan yanayi ka ce mu zauna lafiya? Kun ɗauka taruwa mu yi sallah mu watse shi kenan kawai? Akwai saƙon da sallah ke bayarwa. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala dhikr akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. A gurguje, yan uwa masu albarka, na biyu kenan. Na uku, magana kan tauye mudu magana ce mai faɗi, na san ina faɗa za ku hango misalai ga sunan da yawa. Na uku, da zarar mutane sun hana zakkar dukiyarsu, Allah zai hana musu ruwa, sai riƙe ruwan shi. Amma na ta uku ya ce ba domin dabbobi ba, wallahi da ba muku ruwa ba. Shi albarkar kaza ka dangare ke shan ruwan kasko ke, ko in ruwan ya zo ya yi taɓanna, a yi ta mutuwa. Ga ruwan amfani ya ƙi zuwa. Yau sauna aka yi wannan kuwa? Mu kalli halayen mu. Na huɗu ya ce da zaran kun warware alkawarin Ubangiji, to sai kuma Allah ya aiko da maƙiyanku su dinga gallaza ku, ci muku mutunci, su muku yadda suka ga dama. Yau ka ɗauki misali cikin tsokaci na, wai an ce za a canza kuɗin Najeriya. Canzawa akan ai an canza kusan shekaru 10 da suka wuce. Ashe abin da suke nufi wannan wai rubutun Larabci da duk ke damunsu. Don me aka rubuta rubutun ajami a nairar Najeriya? Wai ana so a musuluntar da Najeriya. To in dai rubutun nan na ajami ba Larabci ba ne, kun san ba ma Arabiya ba ne, in dai wannan shi ke nufin musuluntarwa, to mu da aka sa rubutun boko kuma fa, wa aka fi cuta kenan? To mu aka fi cuta. To amma sai dai wal kafiruna humuz zalimun. To amma kuna da shugabanni, kuna da 'yan siyasa, su waye suka yadda da wannan magana banzar wai a sa hannu a ciki? Ba shugaban da kuka zaɓa ba ne?
Masu cin amanan mu, mu zaɓe ku kamar za ku yi abin kirki, ku zama na abu daban. To Allah ya san mun zaɓe ku ne akan mun san mun gamsu da nagartanku. Kun saba kuma Allah zai shiga tsakaninmu da abin da kuka yi kenan. Ba ma kuma da dama kan mun ci a zaɓe ku saboda mun kalli alkhairi ne. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. In taraktumul haqq taraknakum. A zo da wannan maganar banza ga wannan babban bankin da ya hau ke ta mana tsaya ta ku, kun kuma ƙyale shi. Amma an samu musulmin da ya hau, shi wancan kafiri shugaban ba zai kau da shi. Abin da muke cewa, wai ina wakiltar musuluncinmu? Haka dai sai mu yi shiru mu yi magana? Lan naskuta alal haqq. La tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Sai su raina ku. Ito amma da laifin mu, ai laifin na shugabanni ne ka ba na ba ku misali ba. Nawa muke cin amana tsakaninmu? Nawa muke da muguwar maƙwabtaka tsakaninmu? Nawa muke da gaba da juna tsakaninmu? Nawa almajirai ke raina malamansu saboda fitina, haifar da fitina? Ka karanto hadisi ƙwaya ɗaya ka tada unguwa fitina, kai ma ka zama ɗan akara makallahu fitina ne, ka zama shedani, ka farraka jama'a. Nawa musulmin ke farraka, ahli suna suke haɗuwa, kowa da son zuciya. Likulli jama'atin fina imamun walakin aljami'a bila Imam. Saboda idan bango ya tsage, to ba ma banguna ne suka tsage, ko ka ce bangaye, ba kadangare ba ne, kadangaro ne. Mushkilolinmu da yawa, da tawa da taka da taku da tasu da tabu, ba wani tsarkake cikinmu. Ni mai magana ina ji maka yana tsoron hali na nima, kai ma ka ji makanka. Mai magani? Mu haɗu mu gyara mana. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal la'allakum tuflihun. Na huɗu kenan. Na biyar sai ce da zaran shugabanninku sun aje ƙur'ani ba shi ba ne alƙalinsu, sai Allah ya ci gaba da gwara kansu, ba za su taɓa haɗuwa ba. Su yi ta rigima kokawa akan kujera ɗaya, kujera ɗaya huluna 30, kai ɗaya hula 30, sai ni, sai ni. Su shiga radiyo suna cin mutuncin junansu da sunan siyasa, ana ƙarya, ana tsafi, sai an yi mulki. Me daɗi cikin mulki? Mulkin da 'ya'yanka ba sa samun lokacinka, iyalanka ba sa ganinka, ga cinye dukiyar al'umma galiban. Sannan Allah sai muku hisabi ku. Ya Allah, Allah ka kawo mana ɗauki. Hadisi na biyu ba zan kawo shi ba duba da lokaci. Kawai abin da ya rage shine abin da ya shafi tsokaci. Na yi tsokaci ƙwaya ɗaya. Tsokaci na na biyu, ku ji wannan magana da kyau. Ba don mai wannan tsiyar ta ma isa ba, wata shaidaniya ce ta bayyana kwanan nan da wani shiri da suke yi. Mun san akwai masu ɗaukanta, ɗaukan nauyinta, mai sunan Tura Ta Kai Bango, jarumar Hausa, ba abin da take illa zagin Ɗan Fodiyo da cin mutuncin shi da ƙoƙarin wai kunna wutar fitina tsakanin wai Hausawa da Fulani. Na ce, awo, kin makara da ke da iyayen gidanki. Wannan al'umma ce guda ɗaya, Musulunci ya haɗa su, bayan da za ku yi. Mun san akwai masu ɗauka. Ba ka ganin hayaƙi ka ce babu wuta. Shi hayaƙi adireshin menene? Wuta ne. Suna nan, tana nan ta buɗe shafi. Na ji wani profesa na tarihi a Jami'ar Abdou Moumouni a Niger, Bahaushe, shi ma irin wannan magana. Ya zagi Ɗan Fodiyo, kaza kaza, ai jihadin shi kawai ta'addanci ne aka yi ma Hausawa, Hausawa ku farka. Me kuke so ka kawo? To muna faɗin wannan dan 'ya'yan musulmi ku ji su, tunda muna da manabir, muna da wurin aika da sako. Ku sani shedanu ne, makirai ne, kuma matasa ku buɗe. Misali ga shafi, zan ba ku suna, ku ce Kifi Na Ganin Ka Mai Jar Koma. Ku tsari abin da suka faɗa, ku dinga musu raddi.
Saboda alhadidu bil hadidi yufat, ƙarfe ke dukan ƙarfe. Yo, idan ƙwai ya ce dutse fito mu yi boxing, in ji ƙwai. Ƙwai ya ce dutse mu yi kokawa, sai dutse ke ce da Allah na tuba, amma ku Allah ya tsine ma dutse ku wanda haka ne shi. Yo, idan ainihin shi ƙwai bai ji shayi ba, dutse ka jin shayi? Yo, idan ƙwai ya ci karo da dutse ya fashe, to ina ga idan dutse ya faɗa kan ƙwai ya yi mai ya marmashe. To da ka baya halatta yin shiru kan munkarin masu munkari. Tana yaɗa wannan fasadi, an turo min malam bari ka ji, ai ba sai na ji ba. Mun san inda suka fito, mun san wa suke ɗaukar nauyinsu. Yanzu kai da ka faɗa, wace rawa ka ɗauka? Na gaya wa malam iyakanta kenan. Ni ka san kafin nawa na faɗa, nawa ne lakcoci a waje da wajen Najeriya akan haka misali. Kar ka zamanto wanda baka motsa komai, motsa alkhairi. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum al waylu mimma tasifun. Allahumma a'izz al islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم عليك بالكافرين وعليك بالظالمين وعليك بالمنافقين وعليك بالمذبذبين يا رب العالمين. اللهم سلمنا من العيوب وجنبنا الوقوع في الذنوب يا رب العالمين. وهب لنا أعمالا هي عندك من المرغوب يا علام الغيوب. اللهم من علينا بالهداية. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, wahala da fatara da tajrifi Allah ka yaye wa musulmi. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Zaɓe da ke tinkaro mu baɗi, Allah ka sa ai lafiya. Jini Allah kar ka sa ya zuba. Allah ka ɗauki mulki da jagoranci a jihar mu ta Kano da ƙasa ka danƙa ma bayinka na gari. Duk azzalai masu mugunta Allah kar ka ba su, ka kiyashe mu daga sharrin su, ka tsara addinin mu da malaman mu na sunna da dukkanin malamai na kirki ya Allah. Ƴaƴan mu Allah ka masa tarbiyya, ka tsara ibadojin mu Allah ka mai da arziki hannun musulmi ya arhamar rahimin. Allah an shirya ma addinin ka makirci da matagu, Allah mai da kansu alkhairi inda ke kawo ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.